Yanzu a Falastinu, ku duba ku gani, na rantse da Allah, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin zunzurutun da samfarin rashin imani ba irin wanda nake gani a 'yan kwanakin nan. Billahi allazi la ilaha illa wasu bidiyon ba na iya kallon su. Wallahi ka ga ga yaro ga uba, gini ya faɗo, uban ya tabbatar mutuwa zai, ɗan ya tabbatar mutuwa zai. Abinda kawai uban zai iya shi ne miƙa ma ɗansa hannu, ya taɓa hannun shi, ɗan ya taɓa hannun uban, su haɗu a gaban Allah a haka. Duk duniya tana kallo. Yanzu haka ake wa Falasɗina irin wannan kisan na ƙare dangi. Munafuncin Amerika ya fito, munafuncin Faransa ya fito. Haka suka ɗauki jirage na kayan yaƙi aka kai ma Isra'ila, wai kare kanta take. Rana ɗaya a jiya a ɗauki bam a jefa a asibiti, sama da mutum 500 su mutu lokaci ɗaya, ƙananan yara irin waɗannan. Wai a haka wai Amerika wai tana goyon baya, Ingila na goyon baya, Faransa na goyon baya, wai Isra'ila kare kanta take yi, wai kare kanta take. Duk duniya tana kallon ana yin wannan a daidai lokacin da ake ma 'yan uwan musulmi wancan kisan na ƙare dangi. Suna sane suke kashe mata da ƙananan yara, domin idan an kashe mata da ƙananan yara sai aka bar tsofaffi, yanzu dama wani generation ne zai taso? Babu. An riga an kashe al'umma. Suna sane suke yi. Trump ya ga wani yaro ya tambaye shi, ba Falastine ne, ya ce mai, "Me kake so ka zama nan gaba?" Abinda yaron ya ba Trump amsa shine bai tunanin zai zama wani abu a gaba, don ba shi da tabbacin za a iya barin shi ma ya girma. Ya ce don da sun taso kashe su ake. Wannan fa shine halin da suke ci. Kuma misalin kaman kai ne kana zaune a gidanka ba, sai a zo da wasu daga nan kawai sai a kwaci ɗaki ɗaya a gidanka sai a basu. Ana nan, ana nan, ana nan, suna matsar da kai, suna kwata, suna kwata, sai sun kwashi 85% na gidanka, kai kana raɓa a gefe. Daga ƙarshe sai a ce 85 da suka ƙwace na gidan, 15 ɗin da ya rage, 15 ɗin ma ba a buƙatar zamanka a gidanka, tashi ka bar gidan kawai. Shine fa abin da Isra'ila ce. Dama da shaidar Ƙur'ani, duk duniya babu mutum mara imani wallahi irin Bayahude. Yanzu maganan 'yancin ɗan adam ƙarya ce ake yi. In kada suna maganan 'yancin ɗan adam da kare mata da ƙananan yara, suna maganan matansu da 'ya'yansu, su ne ɗan adam ɗin da yake da 'yanci a kare. Amma wallahi da ɗan adam suke nufi ga baki ɗaya, ku duba ku gani, bayan fa ana irin wannan kisan a yanzu a daidai wannan lokacin fa, kuma suka rufe boda, suka hana ko gudunmawa ta abinci da magani a kai ma Falasɗina. Sun hana. Yanzu daga fara yaƙin nan ana maganan sun kashe mutum ya kai kusan 6,000, 7,000 da wani abu. Sannan akwai mutum sama da 15,000 da suka jikkata da fara rigiman nan. A Amerika, ƙaramin yaro ne yana zaune, mutane na zaune a gidan shi na haya, ya zo kawai ya sallama kamar ya zo zai karɓi kuɗin haya ne, ya samu yaro ƙarami ya kashe shi. Wannan duka duk ba ta'addanci ba ne, tunda dai musulmi aka yi wa ko wasu mutane wanda suna ganin an cuce su, bari su karɓi haƙƙinsu. To wannan duka duk ba daidai ne. To daidai lokacin da su wayancin suke fuskanta wannan matsalar, wannan European Union ɗin, 'yan iska matsiyata, Allah ya tsine musu albarka, wai sai gashi wai ba su je sun sama Isra'ila takunkumi ba, wanda duk wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, doka ta kai kusan guda 90 da wani abu wanda Isra'ila ta fatattaka. Wai yanzu wai Nijar za a zo, wai nan za a sawa takunkumi. Da Allah, fitinar da ake a Isra'ila ita ake a Nijar? To yanzu in aka sake sa ma Tarayyar Turai, European Union ta zo ta sa wannan takunkumin a Nijar, wallahi duk wanda ke zaune a arewacin Najeriya dole ka yadda musifar da za su shiga sai ka shiga. Kuma an riga an gama karantawa, an gane cewa idan mutanen Nijar suna zaune lafiya da kwanciyar hankali da arziki, ba yadda za a yi su ga mutumin arewacin Najeriya ya shiga matsala ba su kawo mai ɗauki ba. Idan kuma mutumin Najeriya ne ke zaune lafiya da arziki da waye, ba yadda za a yi ya ga mutumin Nijar ya shiga matsala bai kai mai ɗauki ba.
To bari a zo a kawo masifar da zai zamanto mu ba za mu iya taimaka musu ba, su ma ba za su iya mai ba. Shine abin da aka yanzu a ciki. Alaikum assalam.
Secretary General na MDD, Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi magana akan abin da Isra'ila take yi, ya yi wuce gona da iri. Suka ce wai ya kamata ya yi murabus akan kujerarsa.
Wala wannan duniyar ƙarya ce kawai ake tafiya a cikin. Saboda haka wanda a da suka ruɗu, idan mutanen nan sun kira wani ɗan ta'adda, ku ɗauka cewa ɗan ta'adda ne. Babu 'yan ta'adda na gaske kamar su, ƙananan yara wanda ba su yi komai ba, babu laifin da suka yi. Daga ƙarshe, 'yan uwa, a mutanen nan suna buƙatar mafi ƙaranci, in kana musulmi a duk inda kake a duniya, suna buƙatar kalma ta addu'a wajen cewa Allah ya kawo musu ɗauki, ya shiga cikin lamarinsu. Sannan na samu labari an ce gobe a jibi Juma'a, jakadan ambassador na Palestino, dama suna da ofis na jakadanci a Abuja ko embassy, an ce zai zo Kaduna ranar Juma'a a Sultan Bello. Dr. Ahmad Gumi ya buɗe gidauniya ta ba da gudunmawa ga wanda yake da dama. Babban mushkilan, tun da mun yadda da cewa ƙadiyyar nan tana da alaƙa da kowane musulmi a duniya, idan wani ya assasa aikin alkhairi, zuwa kake ka dafa mai, baka cewa wai ina da matsala da shi ba zan shi. A'a, yanzu wannan matsala ba matsala ba ce da take da alaƙa da Dr. Gumi, a'a, matsala ce da take da alaƙa da wasu mutane. To abin da ya zo ya ce a zo a yi kira, wanda yake da gudunmawar da zai bayar ya bayar, ka bayar. In ba ka da shi, ka faɗi kalma mai kyau, shi kenan kawai. Saboda haka insha Allah, da izinin Allah, duk mutumin da yake da abin da zai bayar na gudunmawa based on kiran da ya yi, ya bayar. In ba ka da shi, ka faɗi kalma mai kyau. Saboda haka wanda yake da lokaci, ranar Juma'a wannan ambasadan su zai zo masallacin Sultan Bello, in ya samu lokaci ya yi ƙoƙari ya je. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita kafin mu fara karatu, maganar da ta shafi matsalar tsaro ne a nan yankin da muke fama da shi, wanda ya shafi aini yawa akan numban su ko yawa akan number ɗin ko. To ga akan number ɗin na masallacin Sultan Bello wanda za a saka kuɗi na foundation ɗin kai, wanda za a saka kuɗi a ciki. Ni ma in an gama, insha Allah zan saka da izinin Allah. Saboda haka kowa wanda yake da ikon da zai saka sai ya ƙoƙari da ainihin wato saka. Shine a nan ƙasa ko 00 guda a 200 00 guda uku, sai 88, sai 66 guda uku, sai 1. Zan sake faɗa. Eh, ina wannan Allah to a rubuta mu gani, ko a rubuta a jikin comment. Eh, 00, karanto mu.
Akwai First Bank. 203.
203.
381.
381.
3455.
3455.
First Bank.
Wannan First Bank ne.
Akwai FCMB.
Akwai FCMB, eh.
200. A bai yawa ba. 023.
Na First Bank ɗin kenan.
First Bank ɗin.
Sifili.
A na First Bank 20 20.
Na First Bank.
20.
Ai makan bai fitowa. Yawa wannan sifili a 203381345 shine First Bank kenan.
Wannan shine First Bank.
Yawa, to sai kuma ɗayan.
FCMB.
Sai kuma wannan 200 guda uku. Ehe, me gaba? 88 66 61. Wannan kuma FCMB. So da haka da Allah duk wanda yake da gudunmuwar da zai saka, kuma in kana da lokaci, kana musulmi, ranar Juma'a ka je Sultan Bello, jakadan a account wannan FCMB ne na ƙasa, wancan First Bank ne na sama.
Yawa, account name ɗin ina ganin za a ga ya ƙunshi Dr. Ahmad Gumi ne, wani abu haka fande Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne ko? To za a gani. Saboda haka Allah ya ba da ikon mutane su taimaka, wanda duk bai da abin da zai taimaka, da Allah ya yi ƙoƙari ko kalma ce mai kyau mai daɗi ya faɗa dangane da abin da ake wato alkhairi.